Na wasa. Yanayin ai 'yan wasanmu, yanayin 'yan wasanmu, akwai waɗanda suna yin shaye-shayen da bai dace ba. To a wannan shi ina buƙatar a ce ko da ba a ce dole sai ka bari, don bai yiwuwa Allah ya jarabce ka da abu a ce kai tsaye dole sai ka ba abu. Kawai za a dai ga nan a ɗan rage, a rage yin abun. Zai wannan shi wannan da kake gani an rage shi shaye-shaye zai kawo mana ci gaba sosai a harkar.
Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana na ku Saminu Jiya Umar Adamin na Zuciyar Dambe, mai kuma wannan tasha na Lerawa TV. Inda a kowane lokaci, kamar yadda kuka sani, muna hira da 'yan dambe iri-iri daban-daban, manya-manyan 'yan dambe. So a wannan karo za a ga niga-niga a ce wai sarkin gobe da ikon Allah, sai dan kan ni ban sani ba, amma bari ya gabatar mana da kansa ku ji daga bakinsa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya, na ma kowa fatan alkhairi, na ma kowa barka da yau.
Ta ba ka faɗa sunanka ba ballan, duk da dai an san fuskanka, an fi sanin fuskanka ma ya bisa fuskana, amma ya kamata ka ƙara gabatar ma da mutane kasancewa ta iya yiwa.
Ai ni ba sai na faɗi sunan ba, kowa gani ya san wane ne.
Ba ka tunanin akwai wanda ya fara kallon dambe yau yana
Ko yau ɗin nan in ka fara kallon dambe, ka kalla ka san wane ne, ka san Dogon Dogo ne na Mai Takwasara ɗan Ginga.
Yawwa. So gara dai ka gabatar da kanka, saboda ana ce za a yi damben sarauta, wani yana jin za a yi damben sarauta ne amma bai san da wa za a gwabza ba, amma yana jin ana Dogon Dogo. So wannan suna da ka faɗa mai shine zai ƙara indicating ɗinka cewa ya tabbatar da cewa kai ɗin ne, duk da ya ga fuskanka. Ka san an ce akwai AI a wannan duniyar da muke ciki. So Dogon Dogo, ina ma fata alkhairi kasancewa ga ni tare da kai a cikin wannan tasha na Lerawa TV. Dogon Dogo, a da fari dai wani abu za ka ce ma masoyanka, duk da dai cewa ga damben sarauta ta kusa, za a yi wannan damben sarauta ranar 23 ga watan 8 ɗin nan a jihar Kano? So masoya da yawa, wasu suna ganin ka a Sokoto, wasu su ganka a Kano, yan Kano kuma sun daɗe ma sun ji ba ka shiga ba, duk da ga damben ta karatu. Me za ka ce ma masoyanka kafin mu tafi da abin da zai kai mu gundarin tambayar mu?
Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya. Abin da zan ƙara tunatar da ku kawai, ni abin da nake so ga masoyana, abin nan da aka saba, a ci gaba addu'a. A ci gaba da yi mana addu'a insha Allah. In Allah ya yi duniya don son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Allah ya yarda, ku sa a ranku sarauta tana Gurmaɗa. In Allah ya yarda, ku sa a ranku, in Allah ya yarda, ina da confidence din cewa zan yi damben kuma zan je da ƙarfi na da ƙarfin gwiwa na insha Allah. Kawai abin da nake so da ku, a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a sosai, a ci gaba da taya, duk da ana yi muna, mun sani ana yi, a ƙara akan wanda ake muna. In Allah ya yarda za ku ji result mai kyau insha Allah.
Dogon Dogo, a wancan karo, a wancan wasan sarauta da Sarki Alƙalin Bello Allah ya bashi nasara, wanda kai ne ka zo na biyu, ko in ce ka zo ɗan galadima. Ya yanayin wannan wasan lokacin da kaka zo akan wannan lokaci wanda har kai rashin nasara, ya kaka ji abin a cikin zuciyanka?
Eh to, ita nasara ta Ubangiji ce, amma ko a damben mu da Ali, kawai dai kana yin naka Allah na nashi, amma ban taɓa kawo Ali zai iya buge ni a wannan damben ba. Shi kawai ka san kana yin naka, Allah yana yin nashi, amma kuma daga yanayin damben, duk wanda ya ga damben da muke yi da Ali, duk wanda ya ga damben da muke yi ya san da kawai an yi damben ne, ba wai an yi damben ne an fi ƙarfi na ba ko akasin haka. A'a, muna yin damben, shi ya sani in dai zai tsaya ya yi duka, ya yi duka. Wallahi Ali in dai duka zai tsaya yin duka ya duka. Wallahi Allah ya da wallahi duka ne ba zai mun komai ba wallahi.
A'an Dogon Dogo, a wancan karo wasu da yawa suna cewa wai wancan fa Alƙalin Bello ne, saboda Alƙalin Bello ya daɗe ina zamani, shi kuma wannan ɗanyen jini ne, ma'ana sa'anka ne. Kana ganin da wancan salon damben, a da wancan damben da wannan damben, a naka fahimtar wanne zai fi baka wahala?
Ni a dambe gaskiya, a kowa na taka da shi, ban tunanin ma mu yi dambe a tashi ba kisa. Da kowa ma, ba wai shi Alasan duk kai ba, duk wani abokin dambe na mun ka taka dambe, sai dai kawai in ta zo an tashi ba kisa ko an buge ni ko akasin haka.
Amma ban taɓa tunanin za mu taka dambe da mutum dai a ce dai ga mun taka dambe dai har an raba an yi turmi uku wai ba kisa tsakaninmu, ko ya bige ni ko in bige shi. In Allah ya yarda ga wannan damben, insha Allah turmi ɗaya ne za a yi ma wannan damben in Allah ya yarda, ko ni ko shi wani zai faɗi in Allah ya yarda.
Dogon Dogo, abin da mutane nake so su fahimta a nan, damben Ali Kanin Bello ya fi baka wahala ko kuma na Al'asan kake ganin zai fi baka wahala a bisa na Ali Kanin Bello?
Ni a cikinsu ba wa damben da ke bani wahala, don kowanne ina damba da shi, amma ba damben da nike wai in ce wai gashi. Ne wa'annan ma da ka kawo lissafin su, ni wallahi ba wani da muke damba da shi in ce wai mun yi damba da shi ya wahal da ni ko akasin haka. Kawai za mu yi damba da mutum, ba wai dan ya wahal da ni ko wani ga nan ba. Akwai iso sai akwai yan damban da za su iya wahal da kai a dambe, amma ni dai su waɗannan gaskiya ba sa ɗaya daga cikin waɗanda nike yin damba da su in ce na wahala a dambe. Wallahi.
Dogon Dogo, mutane da yawa suna ma fatan alkhairi kamar yadda kake ji ma a social media da sauransu, Allah ya baka wannan sarauta. A matsayinka na sarki, idan misali Allah ya baka wannan sarauta, kana ganin wani abu ya kamata ka fara yi domin ka kawo ci gaba a harkar dambe?
Eh to, gaskiya akwai abubuwa da ni a rayuwata nike ji. In Allah ya sa na kasance ni ne jagora akan matsayin ma'ana sarki, akwai shawarwarin da zan ba ma'ana ƙungiyoyi, ma'ana 'yan dambe. Akwai shawarwarin da zan ba su, kuma insha Allah shawarwarin za su kasance shawarwari ne masu kyau wanda kuma za su kawo mana ci gaba a harkar mu.
Dogon Dogo, shin ko za ka ɗan iya faɗa man kaman abu kaman ɗan satin amsa da mutane za su fahimta su ce eh, abin da gaske ne? Kasancewa hakan ta iya yiwuwa su ce mun so ka faɗa mana ko za mu ƙara ma addu'a. Ka san da arewa da gwarama da kuɗin kana da masoya.
Gaskiya ne, ko
Ba za ka ɗan lasa musu zuma a baki ba ko dai sai Allah ya kawo tukun?
Kawai dai abin da nake so kawai dai a ci gaba da taya mu da addu'a, insha Allah abin yana cikin raina kuma ba zai yi in fidda shi ba, kuma zan iya fidda kaɗan daga ciki ko da ma dai ban fidda.
To ɗan fitar musu.
Abin da nake so a ce ya zama mana ci gaba a harkar mu na wasa. Yanayin ai 'yan wasan mu, yanayin 'yan wasan mu akwai waɗanda suna yin shaye-shayen da bai dace ba. To a wannan shi ina buƙatar a ce ko da ba a ce dole sai ka bari, don bai yiwuwa Allah ya jarabce ka da abu a ce kai tsaye dole sai ka ba abu. Kawai za a dai ga nan a ɗan rage, a rage yin abun. Zai wannan shi wannan da kake gani an rage shi shaye-shaye zai kawo mana ci gaba sosai a harkar mu.
Ok, kamar inda kake ji yanzu, kana ganin shaye-shaye tana ɗaya daga cikin wanda yake kashe 'yan dambe?
Sosai ma, shaye-shaye na illata ɗan dambe, ba ɗan dambe duka ba, duk wani mai shaye-shaye. Wallahi shaye-shaye yana illata mutum, musamman ma to kai ɗan dambe da kake aiki na ƙarfi, kuma shi wannan shaye-shayen cin ƙarfi yake yi. Kawo wannan zai kawo maka raguwa a harkanka.
Duk da dai ban sani ba, amma ina tunanin yanzu zaka ji wasu sun tafa ma sun ce to fa za a yi, yanzu ne za a yi. Dogon Dogo, a matsayinka idan Allah ya baka sarki, kana ganin a yau Allah ya baka sarki, gobe ka zo gidan dambe in aka kama ka ko a ce ka ba da fansa, ya za a yi ko kuma za ka nuna sarauta?
A'a, ina. Sarauta ita wannan wata ni'ima ce da Ubangiji ya yi maka. Amma ai wannan shi damben wannan sana'ar mu ne. Ba wai don ka samu wannan ka ce wai kai ba ka yi dambe ba ko aka san haka. Wannan ita sarauta ni'ima ce wadda Ubangiji ya yi maka. Amma wannan sana'ar taka in ka yi wasa da ita, duk abin da ka yi wasa da shi to za ka ga wasa a ciki. To musamman sana'a ka riƙe ta da muhimmanci. Sana'ata ni wannan damben shine sana'ata, shi nike ci da sha, in ci da iyalina kuma har in taimaka ma iyayena. Kaga ko ba zan yi wasa da wannan sana'ar nawa ba.
Dogon Dogo, a kowane lokaci 'yan dambe za mu ga cewa idan a buge wasu sai ka ga sun fusata, sun nuna ransu ya ɓaci kaza kaza. Kana ɗaya daga ciki ko kuma ya abin yake?
Ni gaskiya, eh to dole duk wanda an ka buge ran shi zai ɓaci don ɓaci. Amma ba wai ka nuna kai eh tunda an buge ka zahin rai za ka nuna ko ranka ya ɓaci menene. In an buge ka, ka yi murmushi, ka yi godiya ga Ubangiji tunda dai ka tashi. Gobe in Allah ya yarda in dai ana tare ana yi, kai ma za ka rama, kuma kai ma mai yi ne. Kaga to wannan tankar sana'a ce a gare ka, kar ka yi wasa da ita don an buge ka ka nuna ɓacin rai. A in an buge ka, ka ɗauki ƙaddara ga Ubangiji, gobe kai ma za ka iya ramawa.
Kafa. Dogon Dogo, abu na gaba shine an ce wai wasan ku 4-1 ne da Alhassan. Shin wannan gaskiyar magana haka yake ko kuma dai akwai saɓani?
Sosai haka take.
4-1 ne wasan ku?
4-1 muke da shi. Ya na mai huɗu ya yi mun ɗaya, haka muke da shi.
A ɗayan da ya kama mun ga dai ba ka faɗi ba ne amma ka durƙusa. So wannan dukan da ya kama ne ka ga hucinta ka ce to bari in dafa in ɗaga ma ƙafa na wannan karan ko kuma ya
Shi ai ta faɗuwa. Kana iya ma baka bugi mutum ba ka faɗi. To ita faɗuwa duk yadda ta zo ma kawai ka ɗauki ƙaddara kawai. In dai ana yi na san wata ran dole kai ma za ka iya ramawa. Shi ni haka na aje wasan dambe.
Dogon Dogo, shin sai da kama Alhassan huɗu ne sannan ya zo ya rama ko lokacin ka mai uku ne ba kuɗi sannan ya zo ya rama ɗayan nan da ka bai ka ƙara mai?
Sai na mai huɗu tun lokacin da ya buge ni ai bai ƙara bani dambe ba.
Ok, bai baka ba, amma ka nema fansa ko baka?
Sosai na nema. Dan mu kai ka san in kisa 10 mun kai ma. Kai muna guda sai mun nemi fansan gudan. Sai dai in ka hana mu. Ran da ya buge ni fansa yake da na nemi dambe ya ce bai ƙara bani dambe in bari har damben sarauta. Na ce to ba damuwa.
Dogon Dogo. Dogon Dogo, kasancewa shine kisa na ƙarshe da ya ma duk da kame huɗu, baka ganin cewa ya gano hanyar ne?
Hanya ai kowane ɗan dambe ya san hanya, amma wata hanya ya san da tana da matsala kamin ya shige ta. Kowane ɗan dambe ya san hanyar da zai iya bugun mutum ya mai illa ko ya mai rauni ko kuma ya buge shi ya faɗi. Amma kuma ya san da ya shiga hanyar nan yana iya shiga ya shiga saɓanin hanya ya aje.
A samu matsala.
Shi yasa dole kowace dole in za ka shiga sai komai sai ka tsaya ka lissafa shi akan ka kamun ka je.
Dogon Dogo, a matsayinka na jarumi, ko in ce gwarzon, ko in ce zakakuri, ko in ce jika ga uwa kuma uba sanata tawa. Shin da za ku shiga filin dambe sai Alhassan ya ce to kai abokin shi ne, ai ana tare, ga kiɗin zai baka zaɓi ne, sai baka zaɓi sai ya ce Dogon Dogo, a matsayin ka wanda muke tare abokin sana'a, in ka ci abu kamar na ci ne, da in baka wannan takobi in ce ma gashi ni ma Allah ya kai ni wata shekara, da kuma in tsaya a kare jini biri jini, wanne za ka zaɓa?
Ai kawai ya tsaya ai kare biri jini. Ni
Ba ka so ya baka a hankali?
Ina fita son ma a yi wanda Allah ya ba ya ɗauki wanda an ka buge ya ɗauki kaddara, amma ba wai ka ce wai gashi gashi kawai a yi dambe in za a yi dambe a yi dambe kawai.
Wato kai Ba ka son ihsani?
Ba na ni ban ma taɓa sanin me yake jan dambe ba. Ina da son duk damben da zan taka to ko a buge ni ko in buge ni, ban taɓa sanin menene ake nufi da keja ko wani abu a dambe ba, ban taɓa sanin shi ba.
Dogon Dogo, ka san me yake faruwa? Akwai wata hira da ni da kai kafin zuwan zamban sarautan, ba ka san ma kai za ka iya zuwa zamban sarautan ba, in ba ka manta ba ka ce ko da da yayanka ne ya ka fito in dai a damban sarauta ne to ko ya bar ma ne ko kuma a yi kare jini biri jini. Har yanzu wannan bakan naka tana nan?
Hakan take ma ai. Ai to ai ta maka ƙare. Ai yanzu babu ɗan gida a ciki. To kaga ba magana wani sulhu ko wani gaya. Dama da ɗan gida ne ake tunanin sulhu. To ba ɗan gida a ciki. Yanzu kawai yanzu kan tsananin gabar ce ta haɗa.
Wai wasu da yawa suna cewa wai tun da dama ka ce ba ka son damba da Autan Mamman in dai ba sarauta da kai wannan farcin ka ce ko da wa, sai mutane suna ta addu'a Allah isa da Autan Mamman ne ya zo wannan sarautan, da za a yi ko ba za a yi ba.
To yanzu dai mutane ne wannan duk ganin da suke kaga Allah ya fidda shi. Kaga ya fidda shi bai kawo duk wannan yawan ma cece kuce da mutane ke wani gashi gashi. Kuma wannan cece kucen da kuke shi dan da mutum ra'ayi ne. Ko a dambe ana ce wai ka ce ko a dambe kowa za ka yi dambe da shi. Ko a dambe akwai wanda ko mutunci ko kuma dai haka kawai kai baka jin za ka iya dambe da shi kawai a ranka zai baka son dambe da shi. Akwai su da dama a kowane ɗan dambe ma ba wai ga ni kaɗai ba, kowane ɗan dambe akwai wanda za ka ji a ran shi kai ba ma wani mutunci suka yi ba wani abu, amma a ran shi da shi ba a son ya yi dambe da shi.
Ok. Dogon Dogo, kowane ɗan dambe ana ganin yana da ƙaddararsa. Misali kamar idan muka ɗauko Alhassan, wasu da yawa suna cewa wai kai ne me ta wayarsa ko in ce waya ake cewa ko?
Waya suke cewa.
Saboda duk buge-bugen da Alhassan yana yi, Alhassan yana shiga gwada ma ya fita kudu ya me, amma idan ya zo kanka sai a ce wai kana ce mai siya kira. Shin kamar inda Allah misali yake ɗora ka kan Alhassan, kai kuma akwai wani ɗan dambe da yake kudu ko yana arewa wanda shi kuma idan ku haɗu da shi shi ma yana da irin galaban nan a kanka?
Gaskiya ni dai a dai dambe. To wai wa ma ne wanda ba zan ce dai ga yau muna a dai dambe yanzu. A kudu ɗaya na san akwai wanda muke dambe da shi har yau ban buge shi ba.
Shi a Alin Bata Isanka.
Har yau baka buge?
Har yau duk damben da muke da shi ban taɓa bige shi ba. Amma ina ya kafa shi ko in sa rawa ko maka sai.
Amma ba zai faɗi ba.
Amma dai bai faɗi ba. Shi ɗaya na san dai wanda nake damba da shi wanda ban taɓa bigewa ba.
Dogon Dogo, ka san me yake faruwa?
Eh.
Yan comment section, in ka ce kaman baka da tawaya, ka san wa suke kawo?
Eh.
Wai sai su ce wai ayi kullum, wai ka san kafan, wai hannu ne bindiga, kafa harsashi. Ya wannan magana take?
Shi ayi kullum ya Ai shi su san wahalar da annan shi ayi kullum.
Me bakar rigima.
Ayi kullum ya san wahalar da annan. Tun zuwan mu Kano kaga ya ƙara bani dambe.
A'a.
Tun zaman da muka yi Kano bai ƙara bani dambe ba.
Eh, to kai ka ki bashi dambe ko shi ya ki baka?
Na kama shi dambe. Bai bani dambe ba, sannan kuma an haɗa mu a damben kuɗi. Sai ran da za a yi damben ya fito ya ce ma ciya ma wai damben gasa gare, gaskiya ba zai damba da in yayi damba da ni rauni yake yi. To kuma damben gasa gare nan gaba kwana 2 gaba. Na ce to shikenan, ba damuwa. To amma ya za a ce wai ai kullum waya na ne kisa? Eh, ita tana zuwa. Amma ba ai ba wanda ba a bugewa.
Tabbas.
Tuna aka buge su Bahagon Dutsen Mari, sauran su Gundumi, su wane ne, ba wanda ba a buge ba. Mu dai a manyan mu na Gurmada ba wanda ba a buge ba. To ni dan an buge ni, ni waye da ba a buge ni?
Dogon Dogo ya ce wai kisan kuɗi da ɗaya ne.
Haka take, kisan mu 1-1 muke da shi.
Kisan kuɗi kuna 1-1.
Eh.
To gashi, wani fatan alkhairi za ka ma masoyanka, ko in ce ka kwantar musu da hankali, kasancewa ga damben sarauta tana riskanka wanda za a yi wannan damben ranar 23 ga watan 8 ɗin nan a jihar Kano? Me za ka ce masoyanka ka kwantar musu da hankali?
To abin da zan ce wa masoyana na faɗin duniya, na ko ina da waje da na cikin gida, abin da zan ce musu kawai su kwantar da hankalinsu, sannan kuma su ci gaba da taya mu da addu'an da suka saba. Insha Allah in dai suka ci gaba da taya mu da addu'an nan da suka saba, to za su samu abin da suke so insha Allah. In Allah ya yarda, in dai sun ci gaba da taya mu da wannan addu'an da suka saba taya mu da ita, to insha Allah za su ga result mai kyau insha Allah.
Dogon Dogo, abu na ƙarshe, gashi mun ga ka sa riganka Dogon Dogo. Ni Saminu Shehu Umar, wannan riga ne na Dogon Dogo wanda na mai gida na kenan Musu Bawo Kano, wanda yau gana a jihar Sokoto, ina Sokoto. Wannan riga dai muna sayarwa naira 7,500 ne, amma na zo muku da bonus, 7,000 zan sayar muku. Akwai na sa Al'asan, akwai na sa Autan Mamma, akwai na Dogon Dogo, akwai na Sangon, duk wani ɗan dambe muna da rigarsa, naira 7,000 last price. Sai kuma group ɗinmu mai suna Zuciyar Dambe. Zuciyar Dambe dai group ne na WhatsApp wanda duk wasan da aka yi a Najeriya zaka dinga gani, kamar wasan Kano, Abuja, Katsina, Lagos, Maraba, Sokoto, Gwagwal da Ogere. Amma fa kafin ka shiga group ɗin, a saka a group ɗin, sai ka yi rijista naira 5,000. Namban WhatsApp ɗin da za ka yi magana shine 081 00 252261, da Hausa 08100252261. Dogon Dogo, akan wannan group, group ne wanda ta saba taimaka ma 'yan dambe da kuma supporter da kanta, kuma waje ne na kallon wasa wanda duk son kallon ka na dambe sai an ƙure ka. Me za ka ƙara musu ƙarfin gwiwa masoyanka da kuma
Gaskiya masoya, abin da nake ƙara tunatar da ku akan wannan group ɗin ne, ana gaskiya sada zumunci sosai a cikin group. Za ka tarar da kowa a ciki, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, akwai Jamus, kowa da kowa, akwai yan dambe, akwai supporter, kala ba kala mutanen da babu a cikin group ɗin.
Akwai Arewa.
Kuma ya zo ba wani hayaniya ake ba, wani ga kawai ana sada zumunci ne, ana za ga kuma dambe kowane kala aka yi, na Jamus, na Kudu, na Gurmaɗa, kowane aka yi za ka gane shi a cikin wannan group.
Shi group ɗin kuma yana da wata tsari da kana cikin group ɗin sai wani ya magana, sai na ce Dogon Dogo bai taɓa buge Al'asan ba, misali a kaddara ni ne. In ka ce ƙarya ne fa, ka fito da ka ce ƙarya ne, wannan kalman da ka faɗa na ƙarya ne, zan iya cire ka a cikin group ɗin. Ba wai ni ba, misali in wani ne ma a cikin group ɗin, saboda menene? Waje ne na wasa, ba na cin zarafi ba. Gara in ba ka yarda da magana da mutum ba ne faɗa ma, sai ka ce ba ni dalili. Ana wasa, ana dariya, so ba ma kawo kalman da zai tunzura ɗan adam ko kuma wani abu makamancin haka, saboda waje ne na sada zumunci. Akwai Kudu, akwai Arewa, akwai Gwaramaɗa. Inda ni Saminu Je Umar Admin na Zuciyar Dambe, mai kuma wannan tashar na Lerawa TV, nake makuwa fata da kai da kyakkyawan zato, inda nake ce a sharing, a subscribing domin ganin ƙayatattun wasanni da hirarraki daban-daban.